Kai, waya ta nan gurin waye, ku bincika mun.
Kai, wane ne wannan ne? Kai! Kai, mai gida, mai gida.
Kai, kai, dalla ku sake ni. Kai dan ƙauyen talakawa, kai da muke hayarka. Ƙauyen ku gabaki ɗaya suke rayuwa da 'yan kuɗaɗen da muke basu. Shi ne za ka zo ka suburbuɗe ni? Wannan shine hukuncin ƙoƙarin fitar da tsaraicin a ciyamma. Idan kuma da kun sake ya fita, kowa sai na fitar da nasa.
Wayo, hoto na! Mai gida, zo ka fita kansa da babur nan.
Ɗan ƙauyen matsiyata.
Kai, wayo, yaya, yaya, wayo, wayo, wayo.
Buje! Kai buje!
Yaya, yaya, Waya.
Ga ina sama. Kai, kallon me kuke yi ne dalla? Ko ku sako shi mana, maza ko.
A dai wannan guri da ya zama mashahuri a wancan lokacin a ƙwallon gora.
Duba da rufe gasar Olympic da aka yi ta 31 a ƙasar Brazil, ministan wasanni na ƙasar India, wato Bishnu Kantiwari, ya bayyana rashin gamsuwarsa da ƙoƙarin da ƙasar India ta yi. A taron da suka yi a shalkwata na Olympic na ƙasar India da shugabannin gudanarwa na ɓangaren wasa na ƙasar, ministan ya yi gargaɗi da kakkausan murya akan rashin taɓaka abin arziki da ƙasar India take yi.
Ku zauna, ku zauna, ku zauna.
Na taya mu murna labai, mun ciwo tagulla guda biyu.
Dalla zauna. Wannan abun kunya ne. Duniya ta juyo mana muna kan cin tagulla guda biyu. Duba matsayin ƙasar mu a jerin ƙasashe. Mu ne na 62 a duniya. Wannan babban abun kunya ne. Ƙasar da take da al'umma biliyan 1 da miliyan 300, amma ta ciyo tagulla biyu. Shin wannan ba wulakantar da kanmu ba ne? Ku duba irin tarin kuɗaɗen da muke kashewa. Mun kashe kuɗaɗe biliyoyi a ɓangaren wasanni. Mun gina academies daban-daban. To amma daga ina matsalar take?
Yallaɓai, muna ba wa 'yan wasanmu dukkanin wani horo na musamman da ya dace, saboda muna da manyan masu horarwa. Sannan kuma mun tanadar musu da kayan aiki. Matsalar daga 'yan ƙasanmu ne da san ba sa da ra'ayin buga wasa yallaɓai. Duk wanda ka tambaya wanne ne wasan da ya fi so, sai ka ji ya ce gudu a cikin majami'a. Wasu kuma ka ji sun ce Candy Crush. Saboda a yanzu mafiya sauƙin wasanni suna nan fala a cikin wayar kowa. Kowannensu baya son shan wahala.
Menene abin da ɗanka yake yi, Malam Biswal?
Yana karatun IIT a Mumbai. Electronics final year labai.
Kai kuma ɗanka yana ina, Malam Dalil?
‘'Yata tana can tana MBBS, ɗana kuma yana America.
Dukkan mu babu wanda yake wani wasa. Sannan ‘ya'yanmu ma kuma mun hana su si. Amma mu kuma ga nan a zaune. Muna ta faman yin ƙoƙarin cewa mu za mu yanke hukuncin wasan ƙasa. To ta yaya? Ba na buƙatar wannan shirin da aka yi. Daga nan zuwa zama na gaba da zami, idan ba a kawo mafitar wannan matsalar ba, to zan rufe hukumar wasanni gaba ɗaya ta wannan ƙasa. Duk wata academy za mu rufe ta ta daina yin aiki. Bajet ɗin wasa kuma za mu canja shi ga gona. Wani ɓangaren kuma mu tura shi ɓangaren sojojin ƙasar nan. Malam Baisuwal, tabbas muna cin amanar ƙasar. Mu dinga ɗibar maƙudan kuɗaɗe. Muna zuba sa inda ba za su yi amfani ba.
Da irin waɗannan mutanen za ka ciyo zinare? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Tun dai ba ɓangaren gasar haihuwar 'ya'ya ba, wannan ɓangare ne ƙasar Indiya za ta yi nasara. Shi yasa kullum sai ƙarewa muke yi. Wasa mai kyau!
Me kace labai?
Ka buga wasa mai kyau.
Da akwai wasu ma a gida.
Maza ka biyi wacce motar.
To labai.
Me yake faruwa ta nan?
Selection ɗin wasa ake yin labai.
Amma na ga tarin mutane haka.
'Yan ƙasar nan sun fusata ne da abin da ya faru a Olympic ɗin nan. Can kuma ɓangaren 'yan kabadi ne. Nan kuma 'yan ƙasa da 19 ne wasan cricket.
Suna.
Shi ba labai.
Shekaru.
19.
Shikenan. Kai ya sunanka?
A fanna Tandalkar.
Shekaru.
19 labai.
A fanna, ɗan wasan da ka fi so shine Tandalkar.
Wani ku labai, shi ya zama na da sunansa da nawa.
Da kyau.
Suna.
Kat labai.
Shekaru.
16. Dan wasan kuma da na fi so shine Doni.
Sunanka?
Gobin ya labai.
Shekaru.
17.
Shikenan.
Gobin.
Yallaɓai.
Kai baka da ɗan wasan da ka fi so ne?
Akwai yallaɓai wanda nake jin sa a cikin raina. Feddi yallaɓai.
Feddi.
Wani yallaɓai. Feddi. Ni sunana Bishwas. Dan koko da na fi so da rasin yallaɓai. Sunana Basu. Dan koko da na fi so kuma Feddi yallaɓai.
Feddi kuma a kokowa? Feddi. Feddi.
Sunana Arun Kumar, dan wasan gudu da na fi so Feddi.
Feddi. Feddi.
Dan wasan gudun da na fi so Feddi.
Feddi.
Dan ƙwallon da na fi so Feddi.
Barka da yallaɓai. Yauwa, ga wannan.
Wai menene yasa kowa idan na tambaye shi dan wasan da ya fi so ko a wani ɓangare yake, dan wasa ɗaya kawai suke faɗa? Peddi, waya wannan yankin abin bautar ku sunansa kenan?
Kowanne dutsen da kake kai, idan ka tambaye shi abin da zai ce ma kenan. Gaskiya ne, muna da sunan abin bauta a wannan yankin, sannan kuma Peddi ba shine abin bautan mu ba.
To shi Peddi ɗin sunan mutane ne da yawa ko na mutum ɗaya?
Yallaɓai, mutum ɗaya ne shi ɗin ƙwararre ta kowane ɓangare, a ɓangaren wasan ƙwallon gora, da ɓangaren tseren gudu, da ɓangaren ƙwallon ƙafa, ta kowane ɓangare yana a gaban kowa.
Ko a tarihi ban taɓa jin mutum irinsa ba, mutum ɗaya ya iya kowanne kalan wasa da ake yi. Shi shi kaɗansa ya zama abin koyin kowa, kuma ɗan ƙaramin ƙauye kamar wannan. To yaya aka yi?
Dole ce ta sa shi ya rikide ya zama hakan. Saboda tsabagen azabtuwa da masifu da muke a cikinsu, duka shi ya kore su.
Ina so na san yadda aka yi, in so samu ne ma na gan shi a zahiri.
Idan kana son zuwa inda Feddi yake, mota ba ta zuwa yankin, sai dai ka taka da ƙafarka.
To mu je.
Kaga wancan dutsen? To dole sai mun tsallaka ta kansa. A yankin Vizianagaram shine yankin da aka haifi Kodi Ramurthy Naidu. A lokacin yankin yana cikin tsakiyar rashi na dukkanin wasu wasanni da ake buga su a yankin. Wasan ƙwallon gora shine wasan da ya fi kowanne jan hankali. Akwai wata rana da aka zo ana wasan ƙwallon gora da wasu rukunin 'yan ƙwallon gora ƙwararru daga cikin birni, wanda kuma an saka maƙudan kuɗi akan wannan wasa ga dukkanin wanda ya samu ya yi nasara a kai.
Barka ne Malam Rambuji, wannan gasa da za a buga, kana ganin za ku iya yin nasara?
Ka bincika tarihi, rashin nasara baya tare da mu, mu nasara muka sani. Ka samu amsar ka?
To amma na ce yallaɓai, me yasa kuke kokwanton fara wannan kafce?
Ai sai ka jira ka ga.
Da akwai abubuwa da yawa da kuka sani waɗanda ake yin su a lokacin sa'a. To amma a wannan yankin ɗan wasa ne da aka hayo shine sa'ar mashahurin da babu kamar sa. Duk wanda ya yarda da kansa ya saka kudadensa, ko da kuwa bai yi nasara ba, ba zai yi asarar kudadensa ba.
Na saka rufe 100.
Na farko ya saka rufe 100.
Na saka 200.
Na saka 600.
Yaya, Babuli ya sa 600, kamar kuɗin fa yayi yawa.
Rambuji sarkin yadda da kansa ya saka rufe 601. Akwai wanda zai ƙara ɗaya, da akwai wanda zai ƙara biyu. Rambuji ya yi nasara.
Ko kokwanto ba na yi, tun da Fedi zai buga wannan wasa, he zan sa wa kuɗaɗe na, domin na san he zai nasara.
Ni ma zan sa wa nawa.
An walla kwandala Biziyanagaram ne suka yi nasara, su ne waɗanda za su fara take wannan wasa.
Yanzu za gane kuranka.
Babu shakka wannan wasa ya fara da zafinsa, domin a halin yanzu bai zana garam sun yi nasarar samun ƙwallo ga ɓangaren Babuli. Tabbas wannan wasa zai yi matuƙar bada citta. Babu shakka wannan wasa ya bada mamaki, domin an zira wa bai zana garam ƙwallo 125, wanda hakan yake nuna cewa wasa ya tafi gangaren karewa, kuma har yanzu Feddi bai zo ba.
Mun samu wani ƙwaro ya iya cilla ƙwallo. Talari Ambrose.
To hi wanda mai cilla ƙwallon ɗan wasa ne hi ko kuma aljani? Duk ƙwallon da ya wulla idan aka tare he wanda ya tare ya ji ciwo.
Kai Buji.
Gabaki ɗaya alamomi sun nuna cewa rukunin Babuli sun yi nasara a wannan wasa fa.
Mun yi rashin nasara a wasan nan, da kai ka ja mana maka asara.
Wai na wannan bahamajen da muka je muka hayo.
Ina mai gidajen nan yayi ne Fedi yana neman sa ni na tafka asara. Ya san da cewa yanzu lokacin aiki ne, ina ya tafi buya.
Ya tafi ya je ya buga wasa yallaɓai.
Ya tafi buga wasa, ni kuma ya tarwatsa ni.
Yallaɓai, na zo ne maka aikin.
Ina babu wanda zai iya sai Fedi.
Ɗan wasan da suke ta jira suke tunanin sa'arsa tana ɓangaren sa, sai a yanzu ya ƙaraso wannan fili bayan an riga da an gama ragargaje rukunin su.
Eh, wani jiji da kai kake yi dan ba magiya bayan an riga an zira ƙwallayen da babu iyaka.
Ka sani buga wasa aiki na ne. Kana ji na, duk ƙwallon da zaka wullo haka zan yi mata kamar yadda na yi wa ta farkon nan.
Ya ƙara tarewa!
Da kyau da kyau mutumina.
Saura maki 2 kare ya rage a wannan wasa, wanda kuma yanzu maki 1 ne tsakanin juna.
Ni ya dace da ci maki biyun nan.
Me?
Eh mana, bugu biyu ya rage, kai ɗaya ne ɗaya.
Na yi ɗaya?
Bugun ƙarshe da za a yi nawa ne. Ka buga single.
Shi kenan wasa ya ƙare, ana neman point 2 amma Fedi ya ciyo maki 6.
Yawa kai Tulam, maza ka miƙo min nan kaji.
Kai, sorry, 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 kada mai gida ya fito ya ganka.
Kai Faddi, inda ka ƙara mintuna baka zo ba, da ka sami gagarumin asara. Asarar tan 10 za ka sa ni na yi.
To yadda abu ɗaya ne, can ma idan da ban je ba, asarar kusan ƙwallo 100 ce za a yi. To amma da na je can na gyaro komai, nan ma ba gashi na zo gyarawa ba.
Faddi, magana gaskiya ya kamata ka tsaya kai wa kanka tunani. Ka zaɓi ɗaya daga abubuwan da ka iya, ko ka tsaya kai aiki ko ka tafi gurin buga ƙwallo. Amma ni ina baka shawara ka tsaya gurin aikin ka, wannan wasan ba abin da zai ma.
Babu wanda bai zama mun dole a ciki ba. Wasa ya zama dole, haka ma aikin. Don haka babu wanda zan bari a ciki.
Wallahi da za mu samu wanda ya fi wannan hamagon sai mun canja shi.
To me zai hana ku bincika? Za ku samu.
Gabaki ɗaya mu da shi a wannan kamfani muke aiki, a nan muke samun kuɗaɗen batarwa. Muna yin aiki tamkar wasu bayi, sannan yin kuɗaɗen da ake bamu ba su taka kara sun karya ba. A hakan ma ana biyan mu haƙƙin mu ne ta dalilin sa, saboda idan ba ba mu haƙƙin mu ba shi ma kin aikin yake.
Kuɗin aikin 'yan ƙauyen Biziya na garam rufe 20-20. Ina 'yan ƙauyen Lowland kuma ku ƙaraso, su ma rufe 20-20. Kuma gaba ɗaya ku ƙaraso, kowa ya zo ya karɓi nasa rufe 20-20 ɗin. Kai, ya na ganka kai kaɗai, ina ragowar abokan aikin naka?
A mu biyu ne, ɗayan kuma ya je yin fitsari.
To ka je ka jira sai ya dawo sai ka zo karɓa.
A taimaka a ɗan ƙara min wani abu yallaɓai.
Eh?
Matata ce za ta haihu.
Eh?
Eh, ƙwarai ku yallaɓai.
Duk da ko da yaushe kana nan gurin kana aiki, a 'yan awannin da kake iya zuwa gida har ka samu ka san kama matarka juna biyu, gaskiya kai ne cikakken jarababbe ne. Ɗaya ta haifa koko ne yan biyu ta bantsulo maka? Kaga idan yan biyu ne, kaga kowannen su ya samu abokin yin aiki kenan.
Wannan fa ba adalci ba ne. Me abin da ya shafe ka da iyalina? Iya ni kaɗai ne ma'aikacinka. Duk magana ka kai ta a kaina mana. Me yasa sai ka haɗu da iyalina saboda cin mutunci? Idan kai ne aka ambaci iyalinka ya zaka je? Ko an gaya maka iyali ya fi iyali ne, kai ma yaushe kake samun dama zuwa gurin naka?
Dan uwa halalliya ne ɗauke ka aiki ka ce za ka tambaye na kan iyalina dan gyatu maka. An gaya ma da ka zo da ƙauyen Biziya na garam sai ka ce ma kana da damar faɗin duk abin da ya ga dama. Saboda kowa magawa ne na zo na baku aikin yi, sannan ku dinga cewa za ku yi min rahin kunya. Dan ma kun ci sa'a ina biyan ku kuɗaɗe ku da babu wanda yake da ilimi a cikin ku. Da jahilan banza yan ƙauyen ƙayo kawai.
Haka muke matuƙar shan wahala. Suna samu ƙazaman ayyukan da bai kamata ma a ce ɗan adam ne yake yin su ba. Ko kaɗan babu mutuntawa a wannan aiki, kuma ba aiki ne na mutuntawa ba. Mun kasance baƙin leburori kawai da suke yin aiki domin cin abinci. ‘Yan abubuwan da muke samu da su muke malejantawa, mu sayi gwanjan kayan da muke sawa. Har lakabi ake yi wa mutanenmu da suna cewa masanya gwanjo. A ka'ida iya abinci ne ya kamata a ce mun siya, to ba iya shi ba har daren da za mu kwanta ma siya muke. A ka'ida kowanne dare idan za mu kwanta mu bacci sai mun biya rufe 2 tukunna.
Shi kenan ku je. Kai, dallaje ka mana.
Muna bacci ne a dandagari tsakiyar gari bayan mun yi aiki na tsayin kwanaki 20 sannan muke kai ziyara ƙauyenmu. Ƙauye ne da yake ɗauke da gidaje 450 da mutane 1,800, sai dai babu hanyar babur ko ta mota da take shiga wannan ƙauye. Kai ko da keke ma idan kana son zuwa ƙauyenmu sai dai ka daɓa da ƙafarka. Kai ƙauyenmu ko da suna ma fa baya da shi. Kawai dai mutane suna yi wa ƙauyenmu laƙabi da ƙauyen matsiyata. A yi labai, yi labai, ya hankali ya labai, taso a hankali, ba hankali ya labai. Ya labai. Kowane ɗan ƙasa da ka sani a wannan ƙasa yana da damar yin zaɓe, amma ban da mutanen ƙauyen mu yallaɓai. Saboda mu ƙauyenmu ko a cikin taswirar da gwamnati ta zana ma babu shi a ciki. Idan za mu tafi ƙauyenmu muna fitowa ne da duku-dukun asuba, amma duk saurin da za mu yi sai rana ta faɗi ba mu isa ba.
Za mu shiga mashiga ta 13. Za mu shiga mashiga ta 13. Masu gadi na 131 da 700 su yi magana.
Responding, komai daidai, komai daidai. Kai ku tsaya!
Yalabai, yalabai, emergency, emergency, yalabai gaggawa.
Kai me ya faru kuma?
Wani mutum ne yake daga jan yanki.
Kai dalla, ba damuwa ba ce.
Yalla bai, idan aka ɗaga jan yanki yana nufin da akwai damuwa a gaba.
A ƙa'ida haka ne, din da aka ɗaga wa jirgin ƙasa jan yanki yana nufin da akwai matsala. To amma ban da nan wajen, kai ma sabon zuwa ne, shi yasa baka san haka ba. Ni ma lokacin da aka ɗauke da aiki sai da manya na sai gaya min cewa da akwai wani mutum da zan dinga gani akan hanya yana ɗaga jan yanki, to kada na ɗaya, mahaukaci ne kawai. Kwantar da hankalinka kai zaman ka, ba wani abu bane, kaji.
Ban dai yau ma jirgin bai tsaya ba ne?
Bai tsaya ba, amma wata rana dole ya tsaya, Fedde.
Ka ɗauki dogayen shekaru kana ta ƙoƙarin ɗaga wannan jan ƙyallen, amma ko sau ɗaya jirgin bai taɓa tsayawa ba, kuma kai ma ka ƙi denawa.
Kada ka damu kaje, a jori zuwa rafi wata rana za a dace ne. Ina jin yaƙini a raina cewa wata rana gwamnati za ta duba mu. Matakar dai ba mu sare gwiwar mu ba. Na san a yanzu ba za ka gane me nake nufi ba. Yanzu dai ka bani rufe 10, zan je a buga mana stamfi a takarda.
Me abin da ka ce? Rufe 10 za a buga masu stamfi a takarda? Wai kai tunanin ka wannan stamfin ne zai sa wannan jirgin ya tsaya?
Ka tafi wannan abin da nake dan ku nake. Dalla bani na.
Kai Zuri, wai me haka ne?
Ni kuma ina ganin da kamata ta yi a ce mu je ga gwamnatin da kanmu, ba mu dinga aika takarda ba. Har zuwa wani lokaci ne za mu ci gaba da wani tura takarda?
Alal akalla da duk ya san saƙon mu yana zuwa. Duk da na sani su a gurin su ba ma sa ɗaukan ma matsayin mutane.
Wai menene hakan, Suri? Wata takarda ka ƙara kawowa?
Yalla bai, a taimaka mana ko na iya minti 30 ne jirgi ya dinga tsayawa.
Shi fa jirgi baya tsayawa sai a tasha, kuma ita gwamnati ta riga ta gama tsara tashoshin jirginta. Mutane nawa ne ga baki ɗaya ƙauyen ku da gwamnati za ta ɓata kuɗaɗen da ta sa jirgi ya dinga tsayawa a garin ku? Ka daina wahalar da kanka, wannan fa san ba abu ne mai yiwuwa ba.
To wai kai Suri, dan jirgi bai tsaya a garinmu ba sai me? Hakan zai hana mu ci gaba da rayuwa ne?
Na tambaye ka, kana da labarin cewa yanzu haka matarka ta haihu?
Da gaske kake matata ta haihu?
To idan da da jirgin a awa ɗaya za ka san hakan, to amma gashi sai yanzu kake sani. Ko domin samun labarin haihuwa da mutuwa, muna da buƙatar hanyar sadarwa.
Lakshmi, ke Lakshmi, Lakshmi matata kin haihu. Lakshmi, gani nan zuwa. Lakshmi, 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 ina yadda kika haifan man?
Kana ina ɗana Sino?
Gani nan baba, ka kawo min abin koyon karatun.
Gani harfa guda huɗu nan na kawo ma. Idan ka gama iya so, wani lokacin sai na kawo maka wasu hudun.
Na gode baba.
Mama,
Abinci nake dafawa.
Me kike dafawa ne?
To ka bari ya dahu mana, idan ba haka ba za a ƙone. Me yasa kake yin wasa da wuta ne? Kai, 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 ba mage kawai haka yake cin abinci? An shi, sha ruwa.
Wai har zuwa yaushe ne za mu kasance haka? Sau nawa zan gaya miki cewa ni ko da yaushe a cikin ƙishirwa nake? Me yasa har yanzu ba kya tunanin haɗa ni da macen da zan zauna da ita na har abada ne?
Yan mata 16 na kawo maka baka zaɓa ba, wai na me?
Na san kin kawo 'yan mata 16. To amma dukkanin su babu wacce baki kawo ƙorafi daga cikin su ba. Ko kin manta me kika ce da Nirmala? Cewa kika ba kya son ta, kafarta a wandare take, idan ta yayi girma. Me kika ce akan Kwamare? Cewa kika yarinyar tana da kyau, to amma
Gaskiya ke ɗin kyakkyawa ce. Ke ce wanda ya kamata a ce kin zama surukata. Ke ce wanda ya kamata a ce kin zama surukata. Tabbas ke ce za ki zama surukata.
Wai mama, kowace kin gaya mata cewa ita ce za ta zama surukarki, to wacce zan zaɓa kenan? Ba kamata ta a ce kin zaɓa min guda ɗaya daga ciki ba kawai.
Amma to shi wani aiki yake yi? Fedi ɗan wasan kirket ne.
Ko fa idan za a yi auren nan sai dai a yi shi akan sharaɗi ɗaya. Angon zai zauna ne a gidan nan tare da matarsa.
Babu matsala, wannan ba damuwa ba ne.
Ina ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Ta yaya ne za mu yadda ya baro cikinmu?
To ba zai yiwu ba.
To ku da ko hanya babu da za a je ƙauyen ku. Ta yaya ne zan yarda na tura ƴata? Idan muna son ganin ta, ta ina za mu bi mu je kenan, Suri?
Malam, kai ya bakin ka Benkatrao.
Wayyo Allah.
Gaba ɗaya mu da kai ba dai a wannan duniya aka haife mu ba. Me yasa za ku dinga bambanta mu kuna mai da mu tamkar wasu dabbobi? Ne ba za a yi wannan shirme.
Shikenan, ni na yadda zan rayu da su.
Sai ka je ka mutu ma tare da su ai.
To amma na ce ka tsaya mana yi magana.
Zan yi kaji ni ba.
Ya kake so ai kenan?
To kaga kai.
Al'ummar wannan yanki, sanarwa ta musamman ga gare ku. Dukkanin wanda yake son kada ƙuri'arsa da ya taimaka ya kada ƙuri'arsa wa wanda ya dace.
Muna kira a gare ku da ku zaɓi Mubaru su Badara Rajo domin ya yi alkawarin zai inganta rayuwarku, zai kawo muku abubuwa na ci gaba na musamman wanda dukkanin talakawa za su yi alfahari da shi. Al'umma, muna ba ku sanarwa ta musamman ga dukkanin wanda yake son kada ƙuri'arsa ya zaɓi Mubaru su Badara Rajo.
To menene kuma yasa naga kina cire kayanki? Wai yau ido na ba zai jure ganin wannan abin ba. Wai me kike shirin yi ne a ciyan ma? Wani fa abin da yake gani idan mutanen ƙauyen nan sai gano da akwai matsala. Kada fa ki yi abin da zaki jawo a ƙi zaɓen babanki. Kina neman ki jawo abin da zai lalata wa gyatuminki siyasa.
Ka sani cewa mahaifina a cikin siyasa yake. Sai dai kuma sam a jininsa gaba ɗaya babu siyasa a Ilu.
Wayo, za ta kunna wuta a gonar yan adawa.
Komai ya tarwatse. Kai.
Da ka faɗa min wannan labarin shirman.
Wayyo wayyo, yanzu ana zuwa ana gani za ce gyatuminki ne ƙona. Wai na ga wutan ne. Kai wayyo wayyo, maimakon ki ƙona gonan waɗancan sai ki ƙona gonan gyatuminki.
Domin samar da yaƙi wanda zai cutar da waɗanda suke adawa da mu, to ya zama dole mu ƙona wannan.
To a maimakon ki ƙona, me yasa ba za a sai da kayayyakin gona a raba wa talakawa kuɗaɗen ba?
Idan har muka sai da wannan raken namu, to kuɗin da muka saida ɗin kawai a iya yankuna uku zai ƙare yayin zaɓe. Kuma yankuna takwas muke da buƙata. Amma yanzu idan suka yi da cewa abokan adawa ne suka ƙona mai gona, gabaki ɗaya waɗannan yankuna guda takwas za su tausaya mana sannan su zaɓe mu.
Kaga ƙaramar yarinya da ƙatuwar basira.
Ka tabbata wannan labarin ya zagaye wannan ƙauye. Za a ga menene abin da zai faru a taron aciyan ma wanda za a yi gobe. Dubbannan mutane ne za su zo.
Idan ba ku yi sauri ba za mu makara.
Kafa ta fa ciwo take yi min.
Ya ne Talwa?
Eh.
Miƙo min riga a cikin jakar nan.
Kutume lashi, irin wannan sabuwar riga haka.
Wa ya gaya ma gwanjo ce ne mata wankin sabuwa. Kai wayo, wa ya gayyato a falasuri?
Wayo kai.
Me yasa kika kiransa? Shi kenan yanzu zai je lalata komai.
Ni abin da yasa zan kirawo shi shine fa ya gan mu.
Shi kenan na sadakar wannan auren ma ba za a yi shi ba.
Miƙo min rigar.
Kai Fede, ba ni rufe 10 na buga stamfe.
Rufe 10 kuma?
Kana so na biyo ku mu tafi tare ne?
Kai ina wayo zuciyata. Rufe 10 ko aure, rufe 10 ko kuma aure na. Gwal kenan. Na gaji da wannan rayuwar gorantakar. Gwanda ne auren.
Kai Fede, za ka rayu da sirikanka ne?
Ina ruwanka? Ba ni rigata. Me yasa yake kuka? Shi ma wannan auren ba kya so ne?
Ina ba ni bace ba, wata yarinya ce ke kuka a can.
Wacce yarinya ce wacce take mana kuka?
Ci gaba da yi da ƙarfi, mutane sun fara ankara. Yawa ga suna sun fara juyawa, ci gaba ci gaba.
Wayyo, wayyo, ailo.
In gwanar giya ce ma.
Barkan ku ga baki ɗaya mutane da ke yankin Bizaya na Garam. Abokin adawar mu, Raddan Baskar Ra'o da shi da ɗan uwansa, wato Rambuci, su koda mana gonar raken ba a daren jiya, su ne ta gaba ɗaya.
Wannan rashin adalci ne. Akan me yasa za su ƙona musu gona? Ga sun sa ta tana ta hawaye.
Mutane sun fara tausaya miki. Ci gaba da yi. Daga murya, daga murya. Waya!
Sai kuma suke yada labarin ƙarya cewa wai da kanmu muka kona wai da mutane su zaɓe mu.
Waɗannan idanuwan nata san ba kuka take yi ba. Sai dai fa tana da matuƙar kyau, kalli tsayin hancinta. Wannan ita ake kira da asalin kyakkyawa, wacce ba ta buƙatar sai ta yi kwalliya. Wai da ma da akwai irin wannan tsale-tsalen kyawawa a wannan gari. To babu abin da zai hana ko me zai faru na wuri wannan kyakkyawar.
Ta mutum zai shuka abu da kansa kuma a ce ya gwada wani gonar da ta kasance katuwa wanda sama zai yiwu ba. Abin da muke nomawa rabawa al'umma muke yi, ba wai mu kaɗai ne wanda muke ci ba.
Ba iya kyau ne da ita ba, shi har da zazzaƙan murya. Gaskiya ta gama yi min.
Ba na buƙatar tausaya uku a magana a lokacin zaɓe nake da buƙatar ta.
Ji nake yi kamar na je na rungume ta.
Ka rungume ta kan uba.
Shin babanta ko zai yarda na aure ta? Kawai zan je na gaya mata ina son ta.
Kamar yaya?
Kamar haka, idan na riƙo ta sai na jawo ta.
Wallahi za su kai ka.
Wai san me zai faru gobe?
Muna ƙara ɓata lokaci na zuwa wannan gurin fa.
Kina ji mama? Ba kina cewa wacce zan aura ƙarshen ta kuka ba? To waccan nake son aura, je ki taɓa kumatunta.
Zai fi kyau ban yi hakan ba, saboda ni yarinyar da na zaɓa maka san baka aurenta.
Wannan ita ce yarinya ta ƙarshe da kanta kuma na gama magana aure.
Zaɓi ɗaya ya rage na ku, ko kuma yi da mahaifina shugaban ku, ko kuma ku karya mai zuciya ya rasa rayuwarsa.
Kai yarinya ta, da alama ke ce wanda za ki zama sirikata.
Ke dai ki zaɓe mu kawai.
Kai, Wani zafi nake ji a jikina.
Eh?
Ɗan kunno min ruwan na kaji?
Yanzu shi kenan zafin ya tafi kokwa?
Ina bai tafi ba, maza ka ƙara kunno ruwan nan.
Yanzu shi kenan jikinka ya yi sanyi. Na ce ya yi sanyi. Kai fadde! Kurman cewa kai! Na ce jikinka ya yi sanyi.
Ina har yanzu bai yi ba.
Bara na ji ruwan yake. Kai, huwai iya Allah! Ka ji wani masifar sanyi da ruwan nan yake yi, amma duk da haka kai fedde.
Kada ka bar soyayyar yarinyar nan fate maka illa. Kana ganin yanayin yarinyar nan ka san fitacciya ce. Kawai tana yada aƙidar siyasar mahaifinta ne.
Kai, me haka? Me na kunna famfanan ruwa guda biyu?
Zafi yake ji ne. Ni ne ya kunna mai.
Kai Hamago, a ciyan mata na can tana raba abubuwa, kuma da abinci da nama.
Nama kuma alƙur'an hena je.
Kai, tsaya.
Kai, da Allah ku zo ku taimaka min mu cicciɓai. Ku zo mu jirkitar da wannan ruwa.
Dubo mana kaga.
Fendi fa gaba da jikinsa turara yake tun lokacin da ya ƙyalla ido ya ganta. Kai, cicciɓa ni, kai, wayo Allah, ka ji wani zafi, wayo. A wannan yanayin da zafin jikinka yake ɗauka idan ka taɓa ciyan ma.
Ka yi dalla shiru.
Kai Ailo!
Eh, yi lafiya ce ma.
Wani ya shigo cikin ɗaki na ya sumbace ni a cikin duhu, ban san waye ba.
Wani ne wannan kuwa? Wani ne wannan? A ce ma kina ji, kada ki sake ki bayyana wannan magana sumbatar. Idan ta bayyana shi kenan za ta bata siyasar babanki. Wani dan sa'a ne wannan sumbatar? A ce ma! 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 A ce ma!
Kai, kai kuwa.
Kai, yi shiru dalla.
A halin yanzu muna maraba da 'yar gidan babban ɗan takararmu, wato Mr. Ciyamma, 'yar mu Faru Badara Raju.
Ni bana ba da tsorata irin waɗannan taron mutane haka. Kada fa mu je kawo mu yayi rashin nasara.
Jinjina da girmamawa ga Ciyamma, cikakken 'yar boko wacce take da matsayin BA. A halin yanzu ita za mu gabatar muku ta yi muku jawabi.
Ba magen banza.
Wannan yarinya yan bala'i ce.
Ko irin iskar da muke shaka ita wannan take shaka kuwa? Kuma irin abincin da muke ci ita ma shi take ci kuwa? Kuma ita ma wai tana yin tauna kamar yadda mu ma muke tattaunawa?
Mahaifina mu fara Abu su ba da Raju. Ya kasance ya ɗauki shekaru 30 yana fitowa takara saboda ku. Sai dai kuma a sanda zaɓe ya kusanto sai ga ɗan wani ƙaramin saurayi ya zo zai addaba mutane. Daga ɗigon tawada wanda ya kasance a yatsarka da kuma warin barasar da yake fita daga numfashinka. Cikin sauƙi za ka iya faɗa min cewar shin kana tare da ni ne ko kuma kana tare da abokanan adawa?
Kai, idan lame na ta yi tafawa, hife yana da dalilinsa.
Dole sai mun ɗauki matakin wargaza taron nan.
A san da kai sun bata a cikin duhu.
A ce ma!
A ce ma! Idan ka je cikin duhu ka yi zaɓe, kana tsammanin za a sanya shi a lissafi ne? Ka tuna da wannan. Ka sani alama a ciyan ma ita ce fitilar kwai. Ko da ka kasance a cikin duhu za ta iya ganin ka. Idan wani ya ce zai yi shirme, na rintsi sai kun yi dana sanin hakan.
Me yasa take son nunawa sumbatar da na yi mata kamar ba komai bace ba? To zan je na tunkare ta gaba da gaba na gaya mata ni na sumbace ta. Sannan kuma ni na jujjuya ta a wannan daren.
Kai, za ka je su sheƙe ka.
Waye san abin da zai faru gobe?
Eh?
Idan Subadra Raju ya ci wannan zaɓen, to mu fa ta gama kare mana. Don haka koma menene zai faru? Gwanda ya faru kafin ya ci.
Kai, rumfa ta faɗo wa ce ma!
Wani ba hamagin ne ya cillo wannan rumfar? Uban me kuke ya kuka bari ya wullo rumfar? Mun gama tsarawa ko sai ya ga tsaraicin.
Yalla bai rambuje! Yalla bai rambuje! Wai!
Za ka sa na tura ka sama yanzu nan.
In ka ji labarin nan kai ma ya kabi ni.
Ga mun labarin menene?
Duk da rumfa ta faɗo mata, na yi nasarar samun hotunan ta guda uku. Kuma tumbar babu komai a jikinta.
Da kyau, maza je ka je ka je ka yanzu na kawo kwasu je ka. Dama wasu lokutan abin da kake ganin sa rashin nasara yakan juyewa ya zama maka ma shine nasarar. Ya kuke gani? Eh? Gobe da safe dukkanin titunan garin nan za su cika da hotonta, he dai fa kuma ba da kaya ba a tumbur. Kai! Kai! Waya ta nan gurin waye? Ku bincika mun!
Kai, wane ne wannan ne? Kai! Kai, mai gida, mai gida!
Kai, kai, dalla ku sake ni! Kai dan ƙauyen talakawa kai da muke hayarka. Ƙauyen ku gabaki ɗaya suke rayuwa da 'yan kuɗaɗen da muke basu. Shi ne za ka zo ka suburbuɗe ni? Wannan shine hukuncin ƙoƙarin fitar da tsaraicin a ciyan ma. Idan kuma da kun sake ya fita kowa sai na fitar da nasa.
Wayo, hoto na! Mai gida, zo ka fita kansa da babar nan.
Dan ƙauyen matsiyata.
Waya, yaya, yaya, waya, waya, waya.
Buje! Kai buje!
Yaya, yaya, Waya.
Ga ina sama.
Kai, kallon me kuke yi ne dalla? Ko ku sako shi mana maza ko.
A dai wannan guri da ya zama mashahuri a wancan lokacin a ƙwallon gora, a nan ne ya ƙara samun damar zama mashahuri na gaba.
A halin yanzu ɗalibin Kotira Mutunaidu wanda shi ne wanda ya samu nasara wajen kayar da Sisodiyas na arewacin ƙasar India, wanda a halin yanzu ake masa lakabi da mai horarwa mutuwa, wato mai horarwa Gaura Naidu. Barka da zuwa! Babu shakka wannan fili namu yau yana a cikin albarka, tunda har mashahuran da babu kamar su suka kawo mana ziyara a wannan guri. Tabbas yau da akwai taskala na musamman.
Badara!
Yau duk wanda bai wanke idonsa ba ya kamata ya wanke, domin a yau akwai gwabzawa da ba taɓa ganin irin ta ba ta musamman.
Kai, sake yi, sake yi mana, sake yi. Banda murɗe hannu, sake yi kai.
Babu shakka a wannan rana Bira Badara yana matuƙa wuta, domin duk wanda aka haɗa yi da himma wutar sai yake yi.
Kai, Paul, Paul dalla, sake yi mana kai, ka sake yi, ka sake yi aka ce.
A wannan shekarar ɗalibin Gaura da Naidi shi ne wanda ya lahe wannan gasa ta hanyar samun nasarar cin kyautar zinare.
Wannan salon wasan naka san ba salon wasa na bane ba.
To amma dai koma wanda salo ne me ake buƙata, ba dai a yi nasara ba.
Ka sani mu fa ba iya kallon wasa kawai muke ba, muna jin sani.
Kana ji kace ko ma ya kake jin sa ƙarshe dai ba gashi mun ciyo zinare ba.
Ba nasara ce kaɗai mafi muhimmanci ba, ci gaban goben wasan.
Kamar yadda aka saba yi a kowane lokaci, to wannan lokacin ma an dawo domin sake gwabza wannan wasa.
Na san dai rufe 10 kake buƙata ko? To gwada kenan gata.
Sai dai kamar yadda
Rufe 100 nake buƙata, saboda a wannan karan gurin MLA nake son zuwa.
Wannan wasa ne ma zai matuƙar bada citta.
Shikenan. Ka bari a tashi daga wannan wasan, zan ga nawa za mu samu tuku.
Lokacin saka gasa! Wane ne zai fara da saka gasarsa a yau ma?
Na saka rufe ɗaya.
Kai yau mai nake ji kuma wasa irin wannan a ce an fara shi da saka gasa a rufe ɗaya kacal. To za mu ji wane ne wanda zai ƙara. Bangaren Babuli sun taya wannan gasa a matsayin rufe ɗaya kacal. An taya rufe ɗaya, waye wanda zai ƙara? Rufe ɗaya babu mai ƙarawa.
Wani irin shirme ne haka? Wasa kamar wannan a ce an taya shi a rufe ɗaya?
Wai rufe ɗaya suke cewa.
Ni ma shi nake tambaya.
Har yanzu dai a gasar wannan gasa babu wanda ya ƙara, rufe ɗaya ce kacal, rufe ɗaya babu wanda ya ƙara. Wayo, yanzu ana nufin kenan gaba ɗaya darajar Fedi ba ta wuce gabaki ɗayan ta rufe ɗaya ba, rufe ɗaya fa kacal. Kai Fedi, na san fa waɗannan hamagawan sun yi wannan abin ne saboda wannan abin da ya faru tsakanin ku jiya. Menene abin da za mu yi yanzu kenan?
Farashin wasa suka karya. Ba iya buga wasan Feddi ba.
Sa kuɗaɗen ka idan an yi nasara ka ninka.
A yau waye zai saka kuɗaɗensa bayan kan ji an ce rufe da ya kasa?
Dole na shiga gasa ya tana sai wasu lifa.
Kai ni ma na yiga.
Dukkanin wanda yake son samun nasara ya saka kuɗaɗensa a ɓangaren Fedi, kuɗaɗensa za su ninku, zai yi nasara, zai yi nasara.
To halin yanzu maka baki ɗaya wannan wasa ya fara canja salo. Rukunin Babuli sun yi nisa a halin yanzu suna da maki 116. Bal ta fita.
Kai Suriya, je ka shiga. Kai Fedi, zauna. Kai Raifa, je ka buga.
Har kawowa wannan lokaci ba sako Fedi ba.
Gabaki ɗaya wasan baya daɗi tunda ba sa Fedi ba.
Shashashan banza. Fedi. Maza ka zauna. Kai Binaram, maza jika.
Wai me yasa suka ki sako Fedi ne?
Wannan ai cuta ce.
Har yanzu wannan rukuni tun da rashin nasara da suke yi sun ƙi da su sako Fedi. Tun da ya ci mutuncin ma yau, wa ya gaya ma ba zai ci mutuncin ku a gobe ba? Wato saboda mun ba shi dama ya iya wasa shi yasa yake jin sa kamar kanmu ɗaya. Dole ne a yau mu yi masa abin da za mu tuntsirar da mutuncinsa kamar yadda ya tuntsirar da namu. Sai mun yi abin da mutane za su daina ganin darajarsa. Daman ba don wasan da muke nasara ba ne, to mun haƙura da nasara a yau, kowa ya koma jin haushinsa. Wannan ce kaɗai hanyar da za mu iya koya masa darasin da zai iya gane cewa da akwai bambanci har da na halitta a tsakaninmu. Na ba ku dama ku yi nasara a wasan gobe. Shi iya wasan kaɗai ya iya bugawa.
Mu kuma mu muka san yadda ake nasara.
A halin yanzu Fedi ya shigo cikin wasa amma ba tare da goron bugawarsa ba. A yau ne za mu tantance nasarar tasa a goron ce ko kuma a iyawarsa. Fedi ya karɓi goron bugawa daga hannun Bina Manam.
Ɗan wahalalliya.
A halin yanzu wasa ya fara canjawa. Idan Fedi ya ci gaba da buga wasa irin wannan, zai iya yiwa su yi nasara.
Sai a wannan lokaci ne Fedi ya iya fahimtar me yake faruwa. Ashe gabaki ɗaya rukunin biyu sun aje gabar da ke tsakaninsu ne, sun haɗa kai domin su kawo ƙarshensu a wannan rana. Duk da wannan abu da Fedi ya gani, hakan bai sare masa zuciya ba. A gurin ya ƙudiri aniyar gwabzawa da shi da 'yan wasa 21 kenan.
Na sa rufe ɗaya.
Saka gilahi ka ga me yake faruwa.
Kai, ko ban kalla ba, ba abin da na saba gani ba ne. Ko daga yanayin yadda mutane nake jin suna kiran sunan ɗan ƙauyenmu, baka san iya wannan ya fiye min ganin wasan farin ciki ba.
Alƙur'ani Naka. Saura ƙwallon ƙwallo uku, ana kuma neman maki 9. Ferdi kuma a wannan wasa bai da matsafka. Ta yaya ne zai iya yin nasara a wannan wasa a ɗaya ɗayansa?
Kai, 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 da mana dalla.
Saura raguwar bugo ƙwallo guda biyu kacal, yana kuma neman maki 8. A halin yanzu Fedi ya bugo maki 3 kai tsaye. Yanzu wullawa biyu kawai ya rage, sai kuma gudun bal guda ɗaya. Shin Fedi zai iya gamawa kuwa? Ya abin bauta.
Ta fita!
Wa mai matsalar rambu ne a wannan rana ya ture gora garinsa da kansa na su rashin nasara. Duk da wannan ƙoƙari da Fedi ya nuna, a ƙarshe su suka yi rashin nasara.
Badra, wannan shi ake kira da gyaran goben wasa. Kalla ka ga. Suna ihu da murna kiran sunansa duk da ya rashin nasara, saboda ya buga wasansa a cike da ƙwarewa. Wannan shine ake kira da gishirin wasa.
Wai saka, ka je ka tuɓe wa ƙanina kayansa, wannan shine ramuwa. Ka san me yasa a yau na sa gasa da rufe ɗaya, duk da baya ina saka ta da ɗaruruwan rufe ne, ɗaruruwan rufe daraja ta ce, kai kuma darajar ka rufe ɗaya ce, ba za ka taɓa zarce darajar ta ba.
Kana son na koya ma wasan kokawa?
A nawa?
Me ka ce?
Nawa za a biya ni?
Duk da kayi rashin nasara a yau, amma mutane suna ta kiran sunan ka Feddi. Ba don abin da aka biya ka bane, sai dai iya wasanka, iyawarka ita ce darajarka. Ba abin da za a biya ka ba.
To amma me yasa suka yi mai wannan rashin adalcin?
Yallaɓai, dalilai da yawa ne suka sa suka mai wulakanci a wannan rana. Bayan wannan, a ranar kuma wani abu ya faru a ƙauyenmu.
Baba, na biyo ka mu tafi tare.
Menene yasa?
Na iya gaba ɗaya waɗannan harufan guda huɗu da ka siyo min. Idan na biyo ka cikin gari kaga zan ƙara koyi wasu kafin mu dawo.
Ka koya da kyau yaro, wata ran kai zaka dinga rubuta min wasiƙa.
Sino! Hooray! Sino!
Yallaɓai, yallaɓai Mele!
Yallaɓai, yallaɓai.
Kai, dalla bala, Maza dalla, wannan daga hanya.
Da mu. Yallaɓai. Yallaɓai, yallaɓai, ka taimaka mana yallaɓai, yallaɓai, ka taimaka mana yallaɓai, ka taimaka wa ƙauyen mu yallaɓai. Rayuwar mutane 1800 tana cikin matsala.
Mutane 1800 ya ce? Mutane masu yawan haka ya kamata a taimaka musu ko? Kai zo na.
Yallaɓai, a halin yanzu ta ce jirgi kawai muke buƙata, ita za ta taimaka wa wannan ƙauye namu. Yau tsayin shekaru 30 kenan muna nema, amma babu wanda ya taɓa ƙoƙarin taimaka mana.
Miƙo min takardun ƙorafin naka.
Ga su yallaɓai.
In dai tashar jirgi ce za a yi muku.
Yallaɓai, yankin nasu fa gabaki ɗaya ba sa da akwatin jefa ƙuri'ar zaɓe.
Me yasa tun farko ba gaya min ba ɗan shegiya? Kai kuma kun ɗauka yin tashar jirgi abu ne mai sauƙi.
Yallaɓai, ka taimaka mana, wannan ne kaɗai maganin matsalar mu.
Matsalar da kuka fi shekaru 30 a cikin ta ne zan muku maganin ta.
Yallaɓai, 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 ka taimaka mana yallaɓai. Yallaɓai, Emele, Emele, yallaɓai, ka taimaka mana yallaɓai. Wallahi ko me kake so za mu yi maka. Ka taimaka mana kai mana tashar tsayawa jirgin ƙasa a yankin yallaɓai. Hakan ne kaɗai zai canja mana rayuwa yallaɓai. Mutanenmu suna rasa rayukansu saboda wannan mummunan hali da muke ciki yallaɓai. Saboda yanayin rashin hanyar da za mu iya kawo kanmu asibiti yallaɓai. Gobe rayuwarmu kwata-kwata ba ta da kyau yallaɓai. Da mu ci gaba da rayuwa a haka gwanda mu mutu. Yallaɓai, ka taimaka ka ceto rayukanmu, ko me kake so ba ƙuri'a ba za mu baka yallaɓai. Ka taimaka ka tausaya mana yallaɓai. Yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai.
Kai, kai, dalla ka cika kai, cika yi mana kai, kai.
Ka taimaka mana. Ka taimaka ka cece yallaɓai. Ka taimaka mana yallaɓai, ka taimaka mana.
Kai ya mun tsirara fa kai kurye yi.
Yallaɓai, yallaɓai.
Kai Suri, bara na baka abin da zai ɗebe maka kewa. Idan ka kwalɓe da wannan zaka ji ka gabaki ɗaya baka da ragowar damuwa. Gwaɗan karɓi ka kwalba.
Kai, dalla me haka?
Kai Suri. Waye san me zai faru gobe? In gwa karɓi ka sha.
Ba na so.
Kai Suri, Suri, Suri. Shike na je ka kayi wa kanka. Ai sai ka je ka yi ta faman ɗaga tutarka.
Yallaɓai! Yallaɓai, yallaɓai, ka cika emergency jirgin na ɗaya yallaɓai.
Ba an gaya maka bane ba.
Yallaɓai, yanzu ba gefen titi ne yana daga tuttar ba. Tsakiyar titi yawo.
Tsakiyar titi. Kai, dalla, ka kauce daga nan, ka maza.
Kai! Ga uzuri ya da kan hanyar jirgin ƙasa!
Kai, ka Suri!
Kai, dalla kauce daga nan mana, ka maza, ka maza, ka maza ka je ba.
Kai! Kawo Suri! Ka maza! Ka kauce da kan hanya kawo Suri, ka maza mana! Kawo Suri!
Yallaɓai, yallaɓai, ka danna birki, ka ja birki yallaɓai.
Wani irin mahaukaci ne kai dalla, baka san maka danna birki mutuwa zabi ba.
Kawo Suri! Suri! Ka maza! Ka kauce! Kai! Suri! Kawo Suri! Suri! Me ka aikata haka? Me yasa za ka shiga gaban jirgi ka tsaya haka? Yanzu baka ga irin masifar da ka cilla ma ciki ba.
Wannan ba masifa ba ce ba. Haka shine ya fi dacewa da ni fedde. Kai. Tsayin shekaru 30 kenan ne ina daga tuta domin nema a ƙauyenmu mafita. Kawai domin a yi tashar jirgin da zai rage nisa tsakanin ƙauyenmu zuwa wani ƙauyen. Domin kawai mu rage tazarar da take a tsakaninmu da su. Aiki idan mun yi rabi ake biyan mu. Gurin da za mu kwana sai mun biya. Hakan na nufin kenan muna da bambancin rayuwa da su. Yadda suke jin cewa su mutane ne, to mu ma mutane ne, babu wani bambanci. Ina so ka tabbatar musu da haka fedde. Daga lokacin da jirgi ya fara tsayawa a ƙauyenmu,
Mun samu damar kai iyalanmu asibiti. Da dama kai amfanin gonanmu zuwa cikin gari. Sannan mun sama wa kanmu cikakken 'yanci. Mu ma ya zama wajibi a dinga kira mu da 'yan ƙasa. Dole ne sai an san da mu. Mu ma 'yan cikin wannan ƙasan ne.
Kawu, kawu Suri, kawu, kawu, kawu Suri. Kawu Suri, kawu Suri, Suri, Suri. Kai!
Wato ku marasa mutunci ko kun je kun kare titin jirgi. Wato saboda kuna jin kanku ko gida da wanyan ƙauye shi ne za ku je ku lalata dukiyar gwamnati, to yau za ku ja jikinku. Na rantse kowanne sai mun suburbuɗe shi suburbuɗe da ba zai iya gane kansa ba. Kai, maza ku jirgi da kai. Shi kuma wannan ku danka gawarsa zuwa ga hukumar jirgin ƙasa.
Yallaɓai.
Kai, menene dalla?
Mun yadda mun yi kuskure yallaɓai, amma muna roƙon a yafe mana yallaɓai. Mun yi alƙawarin ba za mu ƙara taɓa titin jirgi ba. Ka taimaka yallaɓai. Amma ku taimaka ku ɗinka mana gawarsa mu je mu sitirta ta. Ku taimaka yallaɓai.
Me ya alaƙa ka da shi?
Garinmu da yallaɓai.
Ka kawo mana ɗan uwansa na jini.
Yallaɓai. Ai mu gabaki ɗaya 'yan uwan jini ne yallaɓai.
Ku nuna min ID card da zai nuna ku 'yan gari ɗaya ne. Ku nuna ku ɗauki gawarsa ku ware.
Saboda wannan ƙaramin katin ne yallaɓai. Kawu Suri ya sadaukar da rayuwarsa.
Kai, kai kuma uwan waye? Waya gaya maka cewa mutuwa za ta baka ID card? Shi wani ɗin waye sashi tsintacciyar gawa.
Me kace yallaɓai? Eh?
Cewa ne tsintacciyar gawa.
Tsintacciyar gawa. Tsintacciya kuma? Kai, ta yaya zai zama tsintacce? Ka je ka tambayi dukkanin wani direban jirgin ƙasa da yake wucewa ta wannan titin. Da akwai wanda bai san Kawu Suri ba, ka tambayi dukkanin masu gyaran titin jiragen ƙasa. Sama da shekaru 30, duk wani ofis ɗin kwalakta da wani ofishin MLA da MRO da suke wannan yankin babu inda Kawu Suri bai zagaya ba, ba wanda bai san shi ba. Ta yaya ne za a kirawo Kawu Suri tsintacciya? Ka sani ba wai iya mutane kawai ba, hata da jiragen ƙasar da suke tuƙawa, idan da wanda yake jin maganarsa a cikin ku za su tabbatar muku da cewa sun san shi. Hakan me za ka kirawo gawarsa da tsintacciya? Ta yaya ne za a kirawo gawarka da tsintacciya?
Wai me wannan hamagon yake yi?